To ni shawarar da zan bada, in zai ji, ya daina zage-zage, ya faɗi matsaltsalin shi, yana da matsaloli, a taimake shi, ya dawo ya zo ya yi biyayya ita jam'iyyar APC, ita kuma ta jawo shi ta nemi wani guri, tunda ita uwar kowa ce, kuma ita gwamnati tana da inda za ta sa kowa. Kuma gwamnati ko kai laihi, ita uwa ba ta kyala ɗanta, shi ma ɗa ne, ko ya so ko bai so. Yanzu in ya dawo ya bada haƙuri, za ta anshe shi, saboda ya san can ma ya san bai da makoma fa. Shi yasa yake ƙoƙarin ya za a yi a nemo shi, a ce mai ya dawo a zo wannan jam'iyya ta APC. To ba zage-zage zai dawo ya ci gaba da yi ba. Na farko dai ina mana gaisuwa irin ta addinin Musulunci. Sunana Honorable Kabiru Umar Abdullahi, wanda aka fi sani da Mai Rawani, wanda ya takara a jam'iyyar PRP shekara ta 2023 ta Kankiya Kusa da Ingawa Federal Constituency. Guzurin da na yo yana da ɗan yawa. Magana ce na taho da ita akan tsohon sanata na yankinmu na Daura Zone. A tsohon sanata Ahmadu Babba, sanatan zagi, mai zage-zage, wanda ya saba da zagi. Ya yi zagi shekara ta 2023, in ma banda Ahmadu, kai da ka APC ta maka riga ta maka wando, amma haka mai girma tsohon gwamna haka ya dinga zagin shi. Ko a kamfen da ya je ya koma jam'iyyar PDP, ba abin da yake a taro banda zage-zage. Ya yi zagi. In banda Ahmadu, kai inda aka yi maka rana, aka yi maka ruwa, aka yi maka mai, aka maka tuwo, aka maka riga, aka maka wando, kuma nan za ka dawo kana zagi. Da ya tsalle, sai ka auna lokacin da ya taho ya je ya yi mulki na rep, jam'iyyar ina ya yi mulkin rep? A jam'iyyar APC ya yi shi. Ya dawo ya tafi sanata a jam'iyyar APC. Ya dawo yana cikin sanatan nan a jam'iyyar APC da ta yi mai riga ta yi mai wando, ya dawo kuma yana zagin shugaban shi jihar gaba ɗaya. Yau shi yanzu mai girma gwamna abin da ya kamata, bai kamata ma ya waiwaya ba, ya juya ya kalle shi, saboda wannan halin shi ne. Haka ya yi Baba Aminu Bello, tsohon gwamna ma haka ya riƙa zagin shi, kullum shi cikin zage-zage yake. Mutum ne wanda baya rama alkhairi, jira yake yi kai mai alkhairi ya yi ma sharri. Suka tattara ya dawo ya ce baya yin APC tunda ya ci moriyarta. Wayan a gudu ne aka kori biri gindin ɗin ya wayan a ci. Da ya koma ya tsallaka ya koma jam'iyyar PDP, ita ma PDP da ya gama me yayi, me ya tsinto a jam'iyyar PDP? Da ya gani ya je bai samu, bai gudu ba, yanzu ya ce bai yin ta, kuma an dawo za a yi wata jam'iyyar ADC. To ni da zai ji shawara a yanda na san shi, ya dawo ita jam'iyyar APC jam'iyya ce mai ansa kowa. Za mu roƙi mai girma gwamna kai ya kalli wannan zage-zagen da yake, abin da yake nema ne duka bai samu ba. Amma ita jam'iyyar APC da yake jam'iyya ce mai dubawa, takan waiwaya, takan kuma yahe ma mutum abin da ya in yanzu ya aje kari ya dawo ya zo ya roƙi mai girma gwamna, mai girma gwamna zai anshe shi ya dawo da shi, ya san inda zai kara shi, ya daina jin raɗaɗin zahin abin da yasa yake yi tuwa yana zage-zage. Yo zahin rabuwa da mulki ne mana yasa lokacin da yake jam'iyyar APC yana kan kujerar kaji ana cewa ya fara zage-zagen, mai girma gwamna da ya zo bai same ta ba, me yayi? Sauri yayi da ya ga ba zai samu abin da yake, he tsallaka ya koma gidan PDP. PDP da ya koma ita ma suka gane cewa shi wannan zato kai duk wanda ka ɗauko ka ga yana zagin wani, ai kai ka san gobe kai zai zaga. Ya zo ya gama zage-zage akan mumbari bai samu ba a PDP, ita ma suka ga da shi da mai gidan nashi ba su samu ba, ba abin da za su samu. Yanzu sai ya tsallaka ya ce to bari su su ɗauko wata su zo ita ma akan ta su riƙa zage-zage. To ni shawarar da zan bada, in zai ji, ya daina zage-zage, ya faɗi matsaltsalin shi, yana da matsaloli, a taimake shi, ya dawo ya zo ya yi biyayya ita jam'iyyar APC, ita kuma ta jawo shi ta nemi wani guri, tunda ita uwar kowa ce, kuma ita gwamnati tana da inda za ta sa kowa. Kuma gwamnati ko kai laihi, ita uwa ba ta kyala ɗanta, shi ma ɗa ne, ko ya so ko bai so. Yanzu in ya dawo ya bada haƙuri, za ta anshe shi, saboda ya san can ma ya san bai da makoma fa. Shi yasa yake ƙoƙarin ya za a yi a nemo shi, a ce mai ya dawo a zo wannan jam'iyya ta APC. To ba zage-zage zai dawo ya ci gaba da yi ba, dan wannan halin da yake yi kowa ya sani, ba sabon abu bane, ba sabon al'amari. Wanda ya shekara 4 yana zagin Aminu Bello Masari, tsohon gwamnan Katsina, ina ne waye bai san wannan zagin ba? To shi mai girma gwamnan tubba sun sani ba, ai bai kamata ma su damu ba. Abu wanda ka san halin shi, ka damu da abin da yayi? A nemi inda za a dawo da shi, in ya dawo ya tuba, a yi haƙuri a anshe shi, a sa shi a samu inda zai samu da ɗaɗin nan, ya daina ga magagin zagi. To wani buƙatu ne suka rataya a kanta wanda bata yi ba? Shi dama zagin da yake a domin kankin kanshi yake, bai yi ta ba.
Kai ka isa ka hita daga gida ka ce gidan ba gidan kirki ba ne? A gidan aka haife ka, aka rene ka, aka kai makaranta har ka zama wani abu, ka isa ka zagi wannan gidan? Ita APC har gobe shi ɗan APC ne, dan har yanzu da ya batta ya tsallaka, duk inda ya tsallaka bai ci komai ba, dan ko kohe ruwa bai sha ba. APC ta yi mai riga, ta yi mai wando, har da gida da gari, duk abun da ya yi a mulkin da duk abun da yau ba sanata ake ce mai tsohon sanata ba, a jam'iyyar ADC ko a jam'iyyar PDP ake kiran shi tsohon sanata? Ba a jam'iyyar APC ake kiran shi tsohon sanata ba? Kaga kuwa ai mutum ne ya ci ya zama kaza ma ne fa, shi ci yake yi ya goge baki. Shi Ahmadu Babba, tsohon sanata na Daura Zone. Yanzu da kake magana, shi tsohon sanata Ahmadu Babba na Daura Zone. To ba ma maganar Daura Zone ba, yanzu Ahmadu ko ɗin shi bai iya ci. Dan bai da kowa, bai da kowa. Da ne yake takama da al'ummar da jama'a, kuma jama'an nawaye dama na jam'iyyar APC ne wanda aka taho aka yi waccan tahiyya. Jama'a kuma da aka sake tahowa da su yake takama da jama'an na PDP ne, wanda ya je ya samu PDP da gidansu suka ɗaukai suka sake sa mai riga, nan ma ya yi mata kashi, sai ya tahi kuma yanzu ya tsallake ya ce ya koma wata. Amma bai da kowa, bai da kowa, bai da wani mabiyi ko a Kankiya, ba wanda ke bin shi a siyasa. Sani ɗan gwamnati, akwai irin su Gizgos, akwai su da yawa irin su wanda suka yi siyasa da su, wanda bai musu komai ba, bai ma tare da su yanzu haka. A siyasance ba su tare da shi, saboda da ya tsallake ya bar APC ya koma PDP, suka bi shi PDP. Yanzu da ya tsallake ya ta ADC ba su bi shi ba, sun ce su sun gaji da wannan tsalle-tsallen, in je zai yi tsallen shi ya ce ya riƙa tsallen shi, su suna nan inda suke. To kira na ga al'umma, ya kamata su gane, su fahimta, su sa hankalinsu, su dawo da hankalinsu akan maganar da tsohon sanata yake yi. Wannan zage-zagen da yake, shin su ma tambaye shi wace jam'iyya ya fara yi har ta kai shi ya hau kujera ya je ya yi mulki, kuma wace jam'iyya yake zagi? Duk wannan yau wannan jam'iyyar da ya dawo ya hauta ya zagi mai girma gwamna a kai, menene, yaushe ya zo ta? Ita waccan ɗin da dai yake zaga ita ce shi kuma da ita ya yi sunan, kuma sunanta ne ma yake ansawa na sanata. To a samu a kama al'umma gyara da yake zage-zage, shi me ya kawo? Shi ba he ya kawo ba.
Lokacin da yake sanata kamar ya yi wasu ayyuka, ko kana ganin wannan ayyukan yana yin shi ne don ƙashin kanshi ne ko?
To da yana sanata ayyuka, ni lokacin ina jam'iyyar PRP, lokacin da yake sanata, ni ga transformer ta Galadima A da ta lalace ₦700,000, ni mai rawani ni na gyara ta. Shi yana sanata a garin Kankiya, duk wanda ke Kankiya ya san wannan, ni na gyara transformer. To wanda ni na zo na gyara transformer, na zo a jam'iyyar PRP, yana sanata, shi yanzu yana da bakin magana, yana iya cewa an yi kaza ko ba a yi kaza ba. To martani dai ina so shi har da shi kan shi da al'umma su fahimta su gane. Shi a matsayin shi na tsohon sanata ya san aikin sanata, ya san aikin ɗan majalisar tarayya, ya san aikin ɗan majalisar jiha, ya san aikin chairman, ya san aikin kansila, kuma ya san aikin gwamna. Shin menene aikin gwamna? Menene aikin sanata? Menene na ɗan majalisar tarayya? Menene na ɗan majalisar jiha? Menene aikin chairman? Ba wai duk da komi ya taso sai mutane sai a ce gwamna, sai a ce gwamna, sai a ce gwamna. Shin ita gwamnati ba tana da limitation ba? Ranan da za a yi zaɓen federal election, ƙuri'a nawa aka sa? Ƙuri'a guda uku aka zaɓa. Yatsan da ka sa ka zaɓi mai girma shugaban ƙasa, shi ka sa da same yatsa ka zaɓi sanatanka, kuma wannan yatsan ka ƙara sawa ka zaɓi ƙuri'ar ɗan majalisar tarayya. Sannan ranar sati 2 da ta zagayo aka zo a yi zaɓe, ita ma ƙuri'a biyu ka zaɓa, ka zaɓi gwamna, ka zaɓi ɗan majalisar jiha. Sannan aka sake dawowa aka zo aka yi zaɓe, aka zaɓi ciyaman, aka zaɓi kansila, ƙuri'a biyu kenan. Ƙuri'a kan ka lissafa ka yi zaɓe guda bakwai. Amma a wannan kujera guda bakwai da mutane suka yi zaɓe na ƙuri'a, duk in aka tashi matsala gurin mutum ɗaya ake alaƙanta matsalar. Duk kuma abin da za a yi na alheri da aka samu, ba za ka taɓa jin an faɗi abin alherin da ci gaban ba. Matsalan nan ƙwaya ɗaya ake jira ta ɗan adam wanda yake ajizi, wanda kowa tara yake bai cika goma ba, a ce mai girma gwamna bai yi kaza ba. Wai shin duk wannan mutanen da suka yi to su ce ba a yi kaza ba, a yi kaza ba, sun taɓa zuwa gidan rediyo suka zauna suka ce muku gwamnatin Dikko Radda ta kawo ci gaban kaza, gwamnatin Dikko Radda ta ɗau NC Watch, Gwamnatin Dikko Raɗa ta ba su training, gwamnatin Dikko Raɗa ta ba su motoci, gwamnatin Dikko Raɗa ta ba su bindigu, gwamnatin Dikko Raɗa ta ce ga albashi ta musu. Akwai wanda ya taɓa shigowa ya zo ya faɗa haka? Akwai wanda ya taɓa ce muku gwamnatin Dikko Raɗa ta ce a bada taki, a raba taki? Akwai wanda ya ce duk gwamnatin Dikko Raɗa ta kula da makarantu na education? Akwai wanda ya ce gwamnatin Dikko Raɗa ta zo maganar noma, an bada taki, an ce a yi noma? Akwai wanda ya zo taɓa zuwa ya yi wannan maganan a gidan da ake hira da ku? Amma da matsala ƙwaya ɗaya ita ce kowa zai rugo domin wayan a ci ne aka kori biri gindin ɗinya.